الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 29 ga watan biyar shekara ta 1438 hijiriya, wanda shine ya dace da 26 ga watan biyu shekara ta 2017 miladiya. Yau muna darasi na 119 a cikin wannan littafi mai albarka, littafin Ahkamul Jana'iz wa Bida'uha na Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala. A yau insha Allah ta'ala za mu tike dangane da bayanai da malam ya kawo akan hukunce-hukuncen da ya shafi masallaci da makabarta, haɗa masallaci da makabarta, mai da makabarta wajen sallah da sauransu. Malam ya ce a cikin maganganun da aka kawo, ya ce alkabiratu thalithatu wa tis'un ittikhadul quburi masajida, wanda alfaqihul Haitami ya kawo a cikin littafinsa. Ma'ana shi Albani yana so ya kafa hujja cewa shi ma ɗin da kansa ya ambaci riƙon makabarta a matsayin masallaci yana cikin manya-manyan zunubai masu tarin yawa. Ya ce thumma saqa ba'd al-ahadith al-mutaqaddima wa ghayriha mimma laysa ala shartina, thumma qala wa udda hadhihi min al-kaba'ir wa waqa'a fi kalami ba'd ash-shafi'iyya wa ka'annahu akhadha dhalika mimma dhakarahu min hadhihi al-ahadith. ووجهه واضح، لأنه لعن من فعل ذلك بقبور أنبيائه، وجعل من فعل ذلك بقبور صلحائه شر الخلق عند الله يوم القيامة. ففيه تحذير لنا كما في رواية يحذر ما صنعوا، أي يحذر أمته بقوله لهم ذلك من أن يصنعوا كصنع أولئك فلعنوا كما لعنوا. قال بعض الحنابلة: قصد الرجل الصلاة عند القبر متبركا بها عين المهاداة لله ورسوله، وإبداء دين لم يأذن به الله للنهي عنها، ثم إجماعا. Malam yake cewa, malam ya kawo a cikin littafinsa, ya kawo hadisai irin wadda muka kawo a littafinmu nan Ahkamul Jana'iz da kuma waɗanda suke ba akan sharaɗinmu ba. Sai ya ce an irga wannan aiki yana daga cikin wato manya-manyan kaba'irin zunubi, ma'ana manyan zunubi wanda mutum ya aikata za a ce ya aikata babban laifi, ta yadda mutum zai zo yana sallah a makabarta ko ya maida makabarta masallaci, kamar yadda ya faru a cikin maganganun wasu daga cikin malaman Shafi'iyya, su ma sun yi bayani. Ya ce wannan abu ne wanda yake ya fito fili, shari'a ta tsine albarka ga wanda ya aikata irin wannan ga kaburrukan annabawa. A ce wanda ya mai da kabarin annabi ma masallaci an tsine masa. Sannan kuma aka sanya wanda ya aikata wannan ga kabarin salihan bayi shine sharrul khalqi inda Allah yawmal qiyama. Wanda ya samu kabarin bayi na ƙwarai ya mai da shi masallaci ya zama cikin mafiya sharrin halitta. Akwai tsoratarwa ƙwarai kamar yadda ya zo a cikin riwayar yuhadhiru ma sana'u, annabi yana tsoratar da mu abin da mutane suke aikatawa irin wannan mummuna, yana tsoratar da al'ummarsa kar su aikata kamar yadda waɗancan suka aikata, falu'inu kama lu'inu, sai a tsine musu kamar yadda aka tsine waɗancan. Tunda an ce aikin na tsinuwa ne, waɗancan al'umma da suka gabata suka mayar da makabartun annabawansu da salihan bayansu masallatai, to ko lalle su ɗin ma babu shakka in sun aikata wannan al'umma ita ma za a tsine mata. Wasu daga cikin malaman Hanabila suka ce akwai wata ɗabi'a da mutane suke, sai mutum ya nufaci Wato a yin sallah a kan wani kabari daga cikin kabarurrukan wasu bayan Allah wai don neman tabarruki. Mutum zai sallah sai ce bari in fuskanci kabarin malam wane saboda neman albarka. To wannan shi ma haƙiƙanin wato cin karo ne da abin da Allah ya faɗa da abin da manzon Allah ya faɗa, da kuma faɗa da abin da Allah ya faɗa da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Hatta a mazhabar Hanabila su ma suka faɗa haka. Sannan kuma ƙirƙiro wani addini ne wanda ba shi da dalili a shari'a, saboda an yi hani akan haka. Sannan kuma ya ce ijma'an fa inna a'zama al-muharramati wa asbab shirki as-salatu indaha wa ittikhaduha masajid aw bina'uha 'alayha, wal qawlu bil karahati mahmulun ala ghairi dhalik, idh la yudhannu bil ulama'i tajwizu fi'l tawatar عن النبي صلى الله عليه وسلم لعن فاعله، وتجب المبادرة لهدمها وهدم القباب التي على القبور، إذ هي أضر من مسجد الضرار، لأنها أسست على معصية رسول الله صلى الله عليه وسلم، لأنه نهى عن ذلك وأمر صلى الله عليه وسلم بهدم القبور المشرفة، وتجب إزالة كل قنديل أو سراج على قبر ولا يصح وقفه ونذره. انتهى. Ijma'i ne na malamai akan hani dangane da wannan mummunan aikin, kuma yana daga cikin mafi girman abubuwa na haram da kuma sababbai na shirka yin sallah a makabarta. Kamar ana buɗe wa mutane ne ƙofar da za su je su yi shirka da Allah, a mayar da makabarta masajida ko kuma yin gini akan makabartu ɗin. Waɗanda suke cewa wai makaruhi ne, makaruhi ne, ba wannan al'amarin ya wuce, ya fi ƙarfin makaruhi. Ya ce bai kamata a zata wa malamai na addinin Musulunci halatta wani aiki wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama riwayoyi sun zo mutawatirai, zance ya zama tawatirin zance akan Annabi ya tsine wa wanda yake aikata wannan. Yaya za a ce aikin da aka yi tsinuwa aka yi la'anta wai wani ya ce wai makaruhi ne? Ya ce ba haka ake ne ba. Karaha ana nufin ta wanda idan mutum ya yi ta ba wani babban laifi ba ne, karaha ta haram ake nufi. Ya ce kuma wajibi ne a yi gaggawa a rushe masallatai waɗanda aka yi su a makabartu, in dai ana so a bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A rushe ƙubba ƙubba da aka gina akan kaburruka na wasu bayin Allah salihai, dan da wannan ƙubba ƙubba ɗin mutane suke zuwa suke bauta. Wani ma ya je ya ɗan taɓa 'yan raka'a biyu, wani ma ya je da carbinsa ya ta ja, wani ya je da buƙatarsa ya ta roƙa. Ka san mutane da wuce gona da iri. Ya ce waɗannan masallatai da aka yi su da wannan ƙubbobi da aka yi su, ya ce wallahi sun fi Masjidin Zirar sharri da haɗari. Masjidin Zirar shine masallacin nan da aka gina shi don kishiyantar masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda suka zo suka gina shi suka nemi su raba kan musulmi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya nuna masa sharrin munafukai akan wannan masallaci da aka gina shi. Shine Allah ya ce la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Allah ya ce a tsaya a raya masallacin da aka gina shi akan taqwa. Wasu suka ce masallacin Quba, wasu suka ce masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi ya fi cancanta ka je kai sallah a ciki, kar ka je kai sallah akan Masjidul Zirar, masallacin munafukai wanda aka yi shi dan kishiyantar masallaci na ƙwarai. To irin wannan masallatai da ake gina su a makabartu, malam ya ce to gwanda Masjidul Zirar akan su, li'anna ussisat ala ma'asiyati rasulillah, saboda su ma waɗannan masallatai ai an gina su ne akan sabawa Annabi. Annabi ya ce kar a yi, kuma an je an gina su akan wannan tsarin, shi yasa ya hana. Kuma kar ku manta, ba ma wai masallaci ba kawai, daidai da kabari da aka gina shi ya wuce taƙi ɗaya fa. Annabi ya tura Ali bin Abi Talib, kabari fa da ya wuce taƙi ɗaya, Annabi ya tura Ali bin Abi Talib ya ce ka je ka da abun sarewa ka sare kabarurkan nan.
Ka duba darajar kabari da matsayin kabari. Ya ce ka je ka auna duk kabarin da ya wuce taƙi ɗaya haka, to ka sauke shi ƙasa. Saboda me? Saboda an saba wa annabi. To ina ga masallaci kuma da aka gina? Ka duba iya taƙi fa kabari duka duka tudunsa ba zai wuce gwiwa ba ai. Annabi ya rushe shi, ya tura Ali bin Abi Talib ya rushe, kuma malamai suna karantar da mutane an sani. To ya za a zo a yi ƙubba ƙubba kuma ƙubba, a gina ɗaki guda, a yi rumbu guda a kan kabari saboda bayyana matsayin mai kabarin ko ɗaukakarsa ko darajarsa. To kaga wannan shine muhallu shahid. Idan har kabari tudunsa kawai aka ce annabi ya ce aje a sare, to ina wanda aka mai da shi ɗaki guda? Kaga min babu aula. Da waɗanda suke zuwa suke sa fitilu da a ci falfal da fitilu na zamani, har ma mutum ya zo ya mai da shi waƙafi, ya ce ga abu kaza ɗinsa ya sa shi a kabarin wani a matsayin waƙafi, yana so wai a yi Allah ma ya kai mai lada akan bid'ar. Da wanda yake yin bakance ya yi alwashi ya ce ni ko in Allah ya mun kaza sai na je na yi wa kabarin wane kaza. Duk wannan wani abu ne wanda yake ya saba wa shari'a. To me ake nufi da ittikhadul quburi masajid? Me ake nufi da riƙo da kabari a matsayin masallaci? Malam ya ce hada wal ittikhadul madhkuri fil ahadith al mutaqaddima yashmalu iddat umur. Abinda ake nufi da riko da kabari ko makabarta a matsayin masallaci ya tattara abubuwa kamar haka. Na ɗaya, al-awwal as-salatu ila al-quburi mustaqbilan laha, ayi sallah ana fuskantan kaburruka, shi ma wannan ittikhadul quburi masajida ne. Bai halatta ba a yi sallah ana fuskantan kaburruka ko kabari. Na biyu, as-sujudu ala al-quburi, yin sujjada akan kabari. Mutum ya kafa goshinsa ya yi sujjada akan kabari, shi ma haramun ne. Na uku, bina'ul masajidi alaiha, gina tafka-tafkan masallatai ko ƙananan masallatai akan kaburruka don neman tabarruki. Duk wannan yana daga cikin abin da annabi ya hana sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce wal ma'ana thani zahirun min al-ittikhadi wal akharani ma'a dukhulihi ma fihi. Ma'ana ta biyu, as-sujud ala al-quburi, wannan kam ya fito fili ƙwarai. Saura guda biyu kuma, fuskantar kabari ko kuma yin masallaci ko gini a kai, duk sun shiga. Faqad ja'a an-nassu alaihi ma fi ba'd al-ahadith al-mutaqaddima, an samu nassi qarara akan waɗannan abubuwan a cikin hadisai da suka gabata. Malai ce fassaltu al-qawla fi dhalika, na yi bayani dalla dalla, kuma gaskiya ne, yau wajen satin mu uku yana ta kawo hujjoji da dalilai akan haramcin wannan aiki, kuma a faɗa da reference, a faɗi inda aka ciro hadisan a littattafan musulunci da aka yi bayanin ga inda hadisan suke. Ya ce ya yi bayani ƙarara, ya ce wa aurattu aqwalal ulama'i, na yi ta kawo maganganun malamai, mustashhidan biha fi kitabil mushari ilaihi anifan Tahziru Sajid. Ina kafa hujja, ina yin bayani haka a cikin littafi na da na yi nuni a kansa ɗazu. Yana da ma littafi musamman da ya yi shi akan wannan harkar ta wato sallah a makabarta, gina masallatai a makabartu, haramcin yin sallah ana fuskantar kabari, a littafin da yake ce da shi Tahziru Sajid. Ya ce wa zakartu fihi tarikh idkhal al-qabr an-nabawi fil masjid sharif, kuma a cikin littafin na yi bayanin tarihin yaushe ma aka shigar da kabarin annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin masallacinsa, saboda wasu na fakewa da wannan cewa ai kabarin annabi ma yana cikin masallaci. Wa ma fihi min al-mukhalafati lil ahadith al-mutaqaddimati, da kuma irin abin da ke cikin sabawa hadisan da suka gabata. Wa anna salata ma'a dhalika la tukrahu fihi khassa, Kuma ya ce a masallacin Annabi ba a ce ba za a yi sallah ba saboda an yi wannan, saboda khususiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faman sha'a basta alqawli fi dhalika kullihi falyarji ilai. Wanda yake son bayani dalla dalla akan wannan matsala to ya koma kan wannan littafi. So kuma yadda muka faɗa, insha Allah ta'ala, sati mai zuwa da yardar Ubangijin mu manta ba, za mu zo da littafin don ya zama hujja a duniya ga baki ɗaya, a gan shi kuma a ga irin unwanin littafin da irin hadisan da ya kawo, saboda wato waɗanda suke da shakka ko suke da wani zafi-zafi ko kuma jin damuwa akan abin su koma ga hadisan su ga mai Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Matsala ta 10. Yanzu mun gama da matsalar wannan ginin makabarta a masallaci, a makabarta, sallah a kabari da waye da sauransu. Yanzu za mu shiga matsala ta gaba, ita ce mayar da kabari ya zama idi. Me ake nufi da idi? Biki a kabari, taro a kabari, ware wani lokaci sananne da tara jama'a zuwa ga kabarin wani ko wasu. Hadisai da suka haramta haka da maganganu na malamai da suka haramta haka. Malam ya ce ittikhadhuha idan tuqsadu fi awqatin muayyana wa mawasima ma'rufa litta'abbudi indaha aw li ghayriha, لحديث أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تتخذوا قبري عيدا ولا تجعلوا بيوتكم قبورا وحيثما كنتم فصلوا علي فإن صلاتكم تبلغني. أخرجه أبو داود وأحمد بإسناد حسن وهو على شرط مسلم وهو صحيح بما له من طرق وشواهد. فله طريق أخرى عن أبي هريرة عند أبي نعيم في الحلية، وله شاهد مرسل بإسناد قوي عن سهيل قال رآني الحسن ابن الحسن ابن علي ابن أبي طالب عند القبر فناداني وهو في بيت فاطمة يتعشى فقال da ame da kabarin su ya zama wajen sallah, dan gudun kada ya zama a dawo ana bauta musu, dan ba su aka ce a bautawa ba, Allah aka ce a bautawa. To wanda yake da wannan halin, dan me zaka ware wani lokaci maimakon kai kai masa addu'a sai ka ware kai kuma kana zuwa kana roƙonsa? Kaga abin ina jin fa a fili yake ƙarara. To sai dai kuma idan an juya wani ya ce a'a, waɗannan an yafe musu, waɗannan su suke ba da aljannar, waɗannan su suke ba da rahama. To kaga wannan sabon zance ne kuma. To nan kuma yanzu muna bin ka bashin yaya aka yi kasan an yafe musu, yaya aka yi kasan suna ba da aljanna, su ɗin sun ba wa ma kansu aljannar hadda za su ɗauka su ba wa wani? To in sun ba wa kansu ya ka gane? To kaga abin a cikin duhu ne ake yi. To shi yasa Annabi ya ɗora mutane akan haske. Yukhrijun nas min adh-dhulumati ila an-nur, sallallahu alaihi wasallam. Allah sa 'yan uwa sun fahimce ni. To wannan kenan. Malam Albani yake cewa akwai hadisi ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, riwayar Imam Abi Huraira. Manzon Allah yana faɗa, ku ji, la tattakhidhu qabri ida. Da ya zo yanke hukuncin sai ya fara buga misali da kabarinsa shi, kada ku riƙi kabarina ya zama id. To ya hana a riƙi kabarinsa, sai kuma a zo a riƙi kabarin wani? Ina jin babu babban kabari a duniya irin na Annabi alaihi salatu wassalam, sallallahu alaihi wasallama. Kamar ya kai ku riƙe shi kabari na idi, wurin za ku zo kuna biki, kun ware wani lokaci na musamman a ce a shekara sai a wannan lokacin za a je ziyara kabarin Annabi, koyaushe ana iya zuwa.
Ba a specifying wani lokaci guda ɗaya ba aka ce sai shine za a je, kuma ba a ce a haɗu a yi biki a yi taro ba. Kowa a shekara zai iya zuwa umra, zai iya zuwa aikin hajji, ya je kai ziyara kabarin annabi ya mai sallama. Hatta zuwa kabarin annabi yau in Allah ya sa da za mu yi bayani ladabbai da ka'idar ziyarar kabarin annabi, yaya ma ake yi. Ya ce wala taj'alu buyutakum qubura, kada ku mai da gidajenku su zamanto makabartu. Abinda ake nufi, malamai suke fassara guda biyu: ku daina binne mamatanku a cikin gidajenku, ku ɗauke su ku kai su makabarta. Duk matsayin mutum ku kai shi makabarta ku binne shi. Idan kuka ajiye mutum a gida kuka binne shi, kun mai da gidanku kamar makabari ne. Ko kuma la tattakhidhu buyutakum qubura, kada ku mai da gidajenku kamar makabarta, kada ku mai da gidajenku wurin da ba kwa sallah a ciki. Wanda duk ya ƙi yin sallah ƙiyamun laili da ibada da nafilfili a gidansa, kamar ya mai da gidansa kabari ne. Saboda me? Saboda ai damun makabarta ne ba a sallah. Kawai fa la tattakhidhu buyutakum quburan nan ya isa ma ya zama hujja qarara da za ta hana yin sallah a kabari. Yace wa haisu ma kuntum fasallu alayya, duk inda kuke a duniya ku yi mun salati. Fa inna salatakum tablughuni, salatin da za ku yi mun zai riske ni. Allahu akbar. Ku duba wata mu'jiza da falala da Allah ya manzan Allah, a duk inda kake a duniya, akramakallah, in dai kai wa annabi sallallahu alaihi wasallam salati, Allah zai riskar masa da salatin. Kaga wannan shine dalilin da ya ce kar ma a mai da kabarin nasu ya zama idi. Da wanda ya je gindin kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai salati da sallama da salati, da wanda yake ƙarshen bangon duniya ya masa, duk ɗaya ne. Kowannen ma riskan masa za a yi. Ina masu cewa do Allah idan ka ƙarasa ka gaida ya Rasulallah, ka ce ina masa salati, ina gaishe shi. A cikin ɗakin kama idan kai, Allah zai kai mai. Ko a ina kake Allah zai kai. Allah ya ba wa manzon Allah wannan daraja da wannan kima. Shi yasa da wanda zai ta salatin annabi a masallacin Annabi yau a Madina, da wanda zai ta yi a nan Kano yau, yayi ta yi yana maimaita, duk ɗai sunansu sun yi annabi salati. Kuma ba a ce wanda ya salatin a can ya fi lada sama da wanda ya a nan Najeriya ba, ba a faɗa ba. Malam, ita sunna daɗi ne da ita, a fili take dalla dalla, ba ƙura, ba wani abu a duhu. Sai ga in ana bayani sai ga kana ganewa, ba wani shiga kwana. To dama haka saƙon annabi yake. Ya tafi ya bar mutane alal mahajjatil bayda lailuha ka nahariha la yazighu anha illa halik. Ya tafi ya bar mutane akan hanya farasol, daranta kamar ranarta, manta da yajinta gaba ɗaya mai haske ce, sallallahu alaihi wasallam. Ba mai kaucewa sunnar annabi sai halakakki wanda zai bi ra'ayi da son zuciya. La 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 ya ta faɗa, la tattakhidu qabri ida, kaji ɗaya, wala taj'alu buyutakum qubura. Ya hana zaman lafiyanka ka hannu da abin da annabi ya hana. Hadisin Abu Dawud ne, gashi nan, a koma cikin Sunan Abi Dawud da mujalladi na 1 shafi na 319. Imam Ahmad shi ma ruwaito shi da isnadi hasan, yana kan sharaɗin Imam Muslim, yana ma da wasu hanyoyi da shaidu da dama da aka yi ta ruwaito su. Hadisin yana da wata hanya daga Abi Huraira, Abu Nu'aym ya ruwaito a cikin Hilyatul Awliya mujalladi na 6 shafi na 283. Yana da wani shahidin, wani shaida da zai karfafe shi, mursali da isnadi mai ƙarfi daga Suhailu, ya ce ga hadisin: Ra'ani al-Hasan bin al-Hasani ibn Ali ibn Abi Talib inda al-qabr. Suhailu yake cewa, ku ji wannan kisar da Allah, Al-Hasan ibn al-Hasan ibn Ali Ibn Abi Talib, jikan Ali bin Abi Talib kenan, ya ce ya ganni a wajen kabari, a wajen wani kabari, fanadani, sai ya kira ni a lokacin yana gidan na Fatima, ya ta'asha, wato yana cin abincin dare. Al'asha'u abincin dare, alfatur na safe, breakfast. Ya ce halumma ila al'asha, taho ka zo mu ci abinci. Mai tayi ne kenan, ko ba ka ba ne? Yana yi wa mutane tayi, ba gola ba ne mai riƙewa. Ka san yanzu lokaci ne na rashin tayi. Yawwa, kowa yin isha'i ta yi sai ya tsallaka ya shiga gida kawai. Da abokinsa sai ce da Allah zan shiga zan ci abinci sai na fito. Ka ce ka zo mu ci abinci ba za ka iya faɗawa, saboda in ka shiga matarka za ta maka faɗa, ya za ka taho mun da baƙo, ni nan gaba in dai ka san za ka yi baƙo ka rinka gaya mu. Saboda marowata ne, rayuwa ta rowa. Ana yi wa mai gida faɗa wai don me yasa ya shigo da baƙo, saboda abinci ne na rowa. Haka ɗan ket za a zubo maka abincin a ƙarƙashin kwano. Ga wahalar neman kayan miya, ga abinci kaɗan. Inda aka ci gaba a da, abinci a gida ba a yin sa na mai gida kaɗai da yara. Idan an dafa abinci ana rage ko ta kwana saboda zuwan baƙo. Haka ake yi. Shi yasa inda za ka je ƙauye har yanzu inda suke da sauran kamalar da mutuncin, wallahi ko an gama abincin rana an raba mutane, idan baƙo ya zo akwai na baƙo. Idan baƙon bai zo ba sai a gyara shi a bawa maƙota ko a bawa almajirai. Kyawawan ɗabi'u suna da shi. Amma ni da kai yau rayuwar bariki, kai kanka in ta kuskure lokacin da kake cin abinci baka dawo ba, in ka dawo gida ba lalle ba ne ka samu abincinka. Kana dawa za su ce mun rabe shi, an gama da shi. Akwai mutumin da zai ce to ni dai na san yanzu in na je gida ba zan samu abincin dare ba. Ka duba fa da gidansa da cefanansa da komai, amma wai akwai wani lokacin da ya je wai bai samu abincin dare ba. Ko ya ce a'a wallahi yanzu dai na koma gida ma na san ban da abincin rana. Wannan wace irin rayuwa ce wannan? Wace irin rayuwa? To wannan ya za a yi bako? Yasa matanmu yawanci Allah dai ya yafe mana da mu da su gabaki ɗaya, suna da ƙoƙari nasu, amma wallahi akwai 'yan matsaloli sai dai a gyara. Rowa. To sai ya ce mai zo mu ci abinci. Kuma annabi ya ba mu ka'ida, ya ce ta'amul wahidi, abincin mutum ɗaya, kafis ne zai ishi mutum biyu. Normal abinci na mutum ɗaya idan ka kira na biyu za ku ci ishe ku wallahi. Kuma yau ɗin nan ka gwada in ka koma gida abincinka na dare kai ɗaya aka sama, ka fito da shi waje ka kira wani ku ci, za ku ci ku ƙoshi lafiya kalau. Ya ce wa ta'amu sunaini kafi thalatha, abincin mutum biyu kuwa in Allah ya sa da mutum uku sa iya ci su ci su ƙoshi. Amma ba ma yi, ba mu yadda ba. Shaitanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. Shaitan kullum yana ta mana alkawarin talauci, yana ta umartar mu da alfasha. Ina faɗin waɗannan maganganun ne fa jama'a don mu gyara, mu gyara gidajenmu, mu gyara mu'amalarmu. Abinci mutum wallahi zai zo a kawo masa abinci a kasuwa, wallahi haka zai zo ya buɗe abincin nan ya gyare shi tas shi kaɗai, ya sa yara ya ce ku kai kwanukan mota, ba zai iya rage musu ba. Kuma a can zai ce a zubo masa nasa shi kaɗai, kuma ba zai iya yi wa maƙocinsa bismillah zo mu ci ba. Amma kun manta da ana ciyayya? Kun manta da a unguwanninmu iyayenmu ba sa cin abinci su kaɗai? A unguwa sai dai ka ga mutum biyar, mutum bakwai, takwas har 10, iyayenmu sai dai a fito da abincin kowa a ciyayya. Kun manta wannan? Yau ina wannan ciyayya take? Ba a yi, an daina yi. Ƙauyanci ne ake gani, kowa sai taho da ɗan kullin ledansa, na gaji Alhaji ya himma, to ni kan zan shiga daga ciki. Shikenan ya shiga daga ciki je buɗe ledarsa. Wataƙila matar ta sama wacce ba ta girki ba ta da rabo, Wacce take da girki da ita za a ci, wanda ba ta da girki ba ta da rabo. Matan ka ma baka iya ba su. Ya'ya kan nama Allah ya ji kansu, ce duk yaron da ya tasa ya fara girma wallahi ba zan sai nama da shi ba. Subhanallah. To Allah ya sauke. Bari in bar ku haka ko? Ribar kafa ce dama, ba san ita ribar kafa. Bawan Allah sai ce la uriduhu, na koshi alhamdulillah. Waɗannan suna yi mu yanzu ba lalle ba ne ma a Makka. Wani ne wai ya zo ya ce ya kawo abinci za a ce bismillah inda kuɗinka aka hada. Bismillah, wani ya yunkuro sai ya ji an ƙara jumla inda kuɗinka, sai ya kwana. Faqala mali ra'aituka inda alqabr. Sai shi Alhassan ibn Alhassan ibn Ali ibn Abi Talib sai ce ya na ganka a wajen kabari yanzu? A wajen kabari, ashe kabarin na annabi ne. Ina fata ana fahimta. Yace yaya na ganka a yanzu a wajen kabarin annabi? Sai ce eh, sallamtu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, na je na yi wa annabi sallama ne. Kaga ashe annabi koda yana kwance a kabari ana zuwa a yi masa sallama. To sai ya ce da shi idza dakhalta almasjida fasallim. Yace kana shiga masallacin ai sai kai sallama kawai, ba sai ka je gindin kabarin ba ma. Idza dakhalta almasjid, shiga masallacin Annabi kadai ya wadatar kai mai sallama. Thumma qala, ya ce ni fa na ji annabi yana cewa la tattakhidu qabri ida, kar ku riki kabari na ya zama idi. Wala tattakhidhu quburakum buyutakum qubura wa sallu alayya fa inna salatakum tablughuni haythu kuntum. Ku yi mun salati duk inda kuke, kuka yi mun salati zai riske ni. La'ana Allahu al-yahuda, ya ce annabi ya ce Allah ya tsine wa Yahudawa, ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida, sun riƙe kaburukan annabawansu a matsayin masallatai. To me yasa ya gaya mai wannan magana? Wannan yana nuna mana taka tsantsan da su salaf suke yi hatta wajen ziyarar kabarin annabi din ma. Kar a mai da shi ya zama idi, kar a mai da shi akai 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 akai. Kaga dai wannan jikan annabi ne, ko ba ka ba ne? Su ne ahlul baitin, su ne dai masoya manzon Allah ko? Duk wani wanda zai yi tutiyar yana son manzon Allah dai a bayan waɗannan mutane yake. Yace to gashi nan yana tsoratar da shi. To ina wanda zai je ya ce shi saukar Ƙur'ani ma zai gaba ɗaya a kabarin annabi? Ƙur'ani izu 60, ka duba wurin nan fa yadda yake matsatsan wuri, ana ta koran mutane, a yi maza ba a bari kai minti 1 minti 2. Amma wallahi gogon kaka zai tafi da ƙur'anin sa izu 60 a gafaka a rataye bugun dutse. Shi gani yake wannan ma ƙur'anin bugun dutsen shine na gaskiya. Ka san har yanzu mutanenmu wato akwai fa gyara, akwai wanda fa bai yadda fa da ƙur'anin nan da kake gani wannan bugun kwamfuta ba. Ce kai rabu da su, wannan sun ɓata ƙur'ani, an sa ƙur'ani a kwamfuta da tafireta. Bugun dutsen nan, rubutun hannun nan, shi a wajensa shine na daidai. Suna nan da yawansu. So ko karatu zai kome da shi yake yana hannunsa. To kaga wannan yana buƙatar dogon karatu da bayani a gamsar da shi ya fahimta. To da shi zai je, da shi zai sauka. To ya za a ka sauke Qur'ani a wurin nan? Kuma waye ce ka je ka yi saukar Qur'ani a gindin kabarin annabi? Don Allah ‘yan uwana, mu rinƙa yi wa kanmu adalci. Meye dalili? Wa ya sa ka? A ina aka ce a yi? Na'am, karatun Qur'ani abu ne mai kyau, zuwa ziyarar kabarin annabi abu ne mai kyau, sallama wa manzon Allah abu ne mai kyau, amma waye ce ka ɗauki Qur'ani ka je ka sauke a gindin kabarin annabi? Kuma in an yi magana ka ce wai ba a san annabi. To kai wa saka yin addini da ka? Mutum kawai da ya lale ya lale ya lale ya ga cewa shi ya yi masa kawai sai je yi ba tare da ya tuntuɓi nassi ba. Wannan bid'a ce munkara, abin ki ya kamata a kiyaye. Shi ne ke cewa da ku da wanda suke Andalus. Andalus ina ne Andalus? Spain.
Da wanda yake Spain da wanda yake Madina duk ɗaya. Duban nisan Spain, in dai wajen yi wa Annabi sallama ne salati, kaga alhamdulillah. Yanzu yanzu a ɗakin kafin ka kwanta bacci sai ka salatin Annabi 1000 ma in ka ga dama. Yanzu yanzu a masallacin unguwar kafin ka tashi malam sai ka yi salatin Annabi da yawa, kana da ladan ka cikakke kamar wanda ya je gindin kabarin yau. To kaga maganar ba da saƙon addu'a da ba da saƙon sallama da salati, kaga duk bata taso ba. Karatu ya bayyana mana ba haka ba ne. Wannan Sa'id ibn Mansur ya rawaito shi kamar yadda ya cikin Iqtida as-Sirat al-Mustaqim na Ibn Taymiyyah, ya ce ya zo kuma a wajen Ismail ibn Ishaq al-Qadi a fadlu salati ala nabi sallallahu alaihi wasallama, amma bai kawo ƙarin la'ana Allahu al-yahud din ba. Haka Ibn Abi Shayba ya rawaito shi muktasiran ala al-marfu'i minhu faqat. Amma da wata matsala ta tunkaro sai ya je ɗebo gardawa ya zuba ya ce a zo a yi mai sauka a gidansa. Ko wani aljani ya hana shi bacci sai ya je ya kirawo gardawa. A lokacin ya san darajar Alƙur'ani, ya ji ana sakuwa a bayan ɗakinsa, ya ji tsakar dare ana gada, ko ya fita ban ɗaki ya ji ana raka shi, kuma shi kaɗai ne. To lokacin zai gane muhimmancin Ƙur'ani. Ko ya fito wata ran da daddare ci karo da wani farin kare, fari sol, kare fari, da lokacin da ka ga farin kare ka san akwai matsala. To lokacin zai ce a nemo masa malamai a sauke masa Ƙur'ani. Ka duba mutane sun mai da Ƙur'ani kamar kemis. Sun shiga matsala sai su je su shawo su ɗauko a ba su prescription su loda. A gyara da Allah, a gyara, kar a yi haka. Fatakunu bi manzili al-qubur. Gidajen in ba ku sai zama kamar makabarta, saboda a makabarta ba a wannan. Manzo Allah ya yi umarni da a kirdaji yin ibada a cikin gidaje, ya hana kirtada ko kintata ko yin kirda don ato ibada a kabarurruka. Yace aksa ma yaf'aluhu al-mushrikuna minan nasara, akasin abin da mushrikai suke aikata cikin nasara da waɗanda suke kama da su. Qala, ya ce fa hadha afdalu tabi'ina min ahli baitihi ala Ali bin Husaini radiyallahu anhu naha dhalika ar-rajul an yataharra ad-du'a inda qabri sallallahu alaihi wasallam. Yace a ga wani nan cikin mafifitan tabi'ai cikin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ali bin al-Husaini, Allah ya yarda da shi, Allah ya masa rahama, ya hana mutum, ya hana wani bawan Allah ya je ya addu'a a gindin kabarin Annabi. Ka duba fa, shi wannan jikan annabin ne. Kar a je a yi kabari, ai kar ka je a yi addu'a gindin kabarin, sallama ake mai da salati. Kuma ma aka nuna ma sallama nan da salatin nan a ko ina fa idan ka yi fa yayi. Kar ka ɗauka sai ka je gindin kabarin shine yake nuna yayi. Ya kafa masa hujja wa dalla bil hadith alladhi sami'ahu min abihi al-Husayn an jaddihi Ali. Ya kafa masa hujja da hadisin da ya ji daga babansa al-Husayn daga kuma kakansa Aliyu. Wa huwa a'lamu bi ma'anahu min ghairihi, ya ce wannan kuma shi yafi kowa sanin hadisin sama da waninsa. Fatabayyana anna qasdahu an yaqsida ar-rajul al-qabr lis-salami alayhi wa nahwihi inda ghairi dukhul al-masjid, wa ra'a anna dhalika min ad-du'a wa nahwihi ittikhadhu lahu idan. Sai yake nuna bayanin da yawa wannan mutumi fuskantar kabarin nan da zai yi na zuwa ya je ya yi sallama ɗin nan, kamar yana nufin ya je ya yi addu'a ne, ba wai sallama ce kawai za ta kai shi ba. Shine ya masa bayani ya ce to fa Annabi ya hana kada a je a fuskanci kabari a yi addu'a. Kuma ɗaukan kabarin Annabi ana addu'a yana daga cikin riƙe shi a matsayin idi. Kuma ya masa bayani da wanda zai shiga masallaci da wanda yake wajen masallaci in yayi fa duk ɗaya ne. Wa kadhalika ibnu ammihi Hasan ibnu Hasan shaykh ahli baitihi kariha ittikhadhihi idan. Ibnu Taymiya yau cikin ahlul baiti ma ya ta ɗebo hujjojin, yace ga Hasan da ɗan gidan baffan shi Hasan ibnu Hasan shaykh ahli baitihi, malami a cikin ahlul bait ɗin, shi ma ya ƙi a riƙi kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin idi. Fanzur hadhihi sunna Kaifa anna makhrajaha min ahli al-madinati wa ahli al-baiti alladhina lahum min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qurbun nasabi wa qurbud dari li'annahum ila dhalika ahwaju min ghayrihim fakanu lahu adbat. Yace ka duba wannan sunna ta kiyaye ka'idar ziyarar kabarin annabi din, ga ta ta fito daga wajen mutanen Madina, daga wajen mutanen Madina ma daga iyalan gidan annabi waɗanda sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka fi kowa son annabi din, wanda suke suna da kusanci da manzon Allah, kusanci na dangantaka sallallahu alaihi wasallama, wa qurbu dari, da kuma kusanci na gidaje. Sai gashi su suka fi kowa buƙatan fahimtar wannan sunna, kuma su suka fi kowa kiyaye ta. Adbat. Malam ya ce wal idu idza ju'ila isman lil makani fa huwa al makanu alladhi yuqsadu lishima'u fihi. Zai fassara idi din kenan. Shi idi idan aka sanya shi suna ne na wuri, to ana nufin sunan wurin da ake taro a wurin shine idi. Kenan wurin taro ma a larabci ana ce da shi id. Wa itiyanuhu lil ibadati indahu aw li ghairihi aw li ghairi al ibada. Sannan duk wurin da ake taro a je dan a yi ibada a wurin ana ce da shi idi. Duk wurin da ake taro ba wai dan a yi ibada ba ma sunan wannan wurin idi. Kenan ana so a fassara mala la tattakhidu qabri idan din, taro da za a je da sunan ayi ibada, ko kuma taro da aka ware masa lokaci da za a je ko da ba dan ibada ba.